Sakina, babi na 57. Bismillahirrahmanirrahim. Ta tabbata oga ya kamu ne, to amma zai sha rigima muddin ya tunkari Sakina. Fargabarta ɗaya ce karɓar littafin nan a hannunta. Mecece manufar hakan? Allah ya sa ba amfani zai yi da shi ta wata hanyar ba, don ya cimma burinsa. Ya sa ya jawo mata baƙin jini su daina gaisawa da Sakina. Babu abin da bata saƙa wa ranta ba. Haka mama ta sha jinin jikinta tunda ta ga Al'amin ya tsaida Zainab. Sai dai ba ta fargaban komai, don ta san Zainab bata san komai ba game da ita ba. Shi ya sa hankalinta kwance ta isa gida ta yi fakin motarta. Cikin natsuwa ta fito ta buɗe ɓangarenta ta shige, ta mayar da ƙofa ta kulle. Bayan gabatar da sallah ta ɗan ci abinci, ta mai da kai bisa filo tana ta saƙar zuci game da sake haɗuwarta da Al'amin. A haka barci ya sace ta har zuwa 3:30 ta farka ta nufi bayi ta fito ta yi alwala ta gabatar da la'asar. Daga nan ta kawo azkar ta ɗora kai tsaye. Littattafanta ta kwaso don yin wasu ayyukan gida da aka ba su. Cikin waya take yi. Duk ta ƙosa ta gama don ƙarfe 5 take da wata lakca ɗin. Babu zato ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar. Ta ɗago kai ta dubi ƙofar ta ce ana zuwa. Ta ƙarasa ɗan rubutun da take yi, ta taso ta murɗe makulli ta buɗe ƙofar. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ta bi mutumin da ke tsaye da kallo, dafe da ƙirji. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuma ya ce assalamu alaikum. Ta haɗiye miyau da ƙyar, ta amsa sallamar dole. Ya ce zan iya shigowa? Ta tsaya jim kafin ta koma gefe ta ba shi wuri ya shigo. Ita kuwa tana daga tsaye a bakin ƙofa ba ta motsa ba. Shi ma bai zauna ba. Ya zuba mata ido ya ce, ya karatu? Ta ce lafiya. Ya yi ɗan murmushi ya ce, Mrs. Al'amin kenan. Ta ƙara dubansa a razane, amma ta kasa cewa komai. Ya ƙara matso ta ya sake faɗin, kin taɓa ganin aure babu zoben alƙawari? Ya nuna yatsansa, kin ga nawa nan, bai taɓa rabuwa da yatsan nan ba, saboda mahimmancinsa. Sannan ban taɓa ganin inda mata ke gudun mijinta ba idan da amana. Ai ruwa zai dafa kifi. Mama, ya kamata ki maida zobenki kafin mu ci gaba da tambayar bayan rabuwa. Ya laluba aljihunsa ya fiddo shi cikin gidansa. Ya buɗe ya ciro shi. Tun daga lokacin, idanuwanta suka fara tara ƙwalla. Ƙirjinta kamar zai tsage. Tana tsaye sototo har ya kamo yatsanta da zoben yake, ya maida shi mazauninsa. Shi kansa ƙwallon ne cikin idonsa. Ya yi ta maza ya haɗiye su. Ya yi murmushi ya ce, godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna min wannan rana. Amma zai fi kyau ki zauna Sakina, in ji kalaman bakinki. Ta ce Al'amin, ka zo ka tafi. Ya ce in tafi? Wai Sakina laifin mene miki? Kika daina sona ne? Ta ce na ce ka zo ka tafi. Ya ce ba zan tafi ba Sakina, sai kin gaya min dalilin da ya sa kike amfani da sunana a matsayin mijinki, alhalin ba kya sona. Ki gaya min in ji. Ta zuro masa ido, ƙwalla suka fara zuba. Ni na yi amfani da sunanka? Ya ɗaga littafin da ke hannunta shafin farko ya ce, menene wannan? Idan kuma kina musu, ki kwaso gaba ɗayan textbook ɗinki da handout a duba. Ta ƙara razana, rashin gaskiyarta ya bayyana ƙarara. Bakinta ya mutu, ƙwalla suka ci gaba da zubo mata. Ya sanyaya murya ya ce, Sakina, kin san ina son ki. Mun yi wa juna alƙawarruka masu dama. Ban taɓa tunanin za ki yaudare ni ba har kwanan gobe kuwa. Ba na kawo hakan a raina. Ni na san yanzu kin warke kin dawo cikin hayyacinki sosai, tunda har kika gane ni mijinki ne. Amma me yasa da aurenki ya mutu baki neme ni ba, kika bar ni ina wahala? Na yi rantsuwa. Ko kin fi tsufan haka, son ki ba zai shafe a zuciyata ba, kuma zan karɓe ki a matsayin matar da na fi so a rayuwata. Dubi zoben nan Sakina, girman da na ƙara yi ya sa ya yi min kaɗan. Amma saboda ba zan iya rabuwa da shi ba, na kai shi aka yanka min, na ƙara buɗe shi. Ina sa shi a haka. Dube ni Sakina, har yanzu Al'amin ɗinki ne sak. Babu abin da ya sauya. Kar ki ji nauyi ko kunya. Kin ƙi ni a baya, wallahi ban ɗauke shi a matsayin laifi ba. Muddin kika amince min, zan baki mamaki. Ta goge ƙwallarta ta ce, Ban yi aure ba Al'amin, karuwanci na yi, kuma dadiro har ciki na yi na haihu. Cikin da na zubar kuwa, ban san adadinsu ba. Me za ka yi da ni? Mai zai sa in neme ka bayan cin amanarka? Amanar ku kuma ta ci ni. Me za ka yi da ƙazamiya irina? Ni abar ƙyama ce. Ni kaina na san ni najasa ce, balle wani. Ko ba ka jin warin? Ya daka mata tsawa. Ya isa haka Sakina. Ya isa. Ta ce bai isa ba, dole in bayyana maka ko ni wace ce, don ka tabbatar da cewa babu abin sha'awa a tattare da ni. Kyan ɗan maciji gare ni. Idan kai baka jin warin da nake ji, ni na san ina yi kuma. Bai san lokacin da ya ciro hannunsa ba ya dalla mata mari. Duk suka ɗauke wuta, ita da shi. Tana tallaba da kuncinta ta zuba masa ido. Ya nuna mata yatsa, fuskar nan kamar gobara ya ce, ki daina ci min fuska Sakina. Ya kasa ƙara komai, sai ya kama hanya ya fice cikin sauri. Ta sulale ƙasa, bata san lokacin da ta fasa kuka ba. Ji ta yi an rungume ta. Murya mai sanyi na faɗin, Sakina, Sakina, menene? Ta cire kai ta dubi mai magana. Zainab ce ke tallaba da ita, ta kasa magana sai kuka take yi. Hankalin Zainab ya yi mummunan tashi, don ta ga shigowa da fitar Dr. Al'amin cikin ranta. Ta ce na shiga uku. Allah ya sa ba ni na haddasa wannan fitinar ba. Hakan ya sa ta damu ƙwarai ta ji musabbabin kukan da mama take yi. Ta kwashi lokaci tana rarrashinta, kafin ta shawo kanta ta yi shiru. Amma hawaye ba su daina sauka ba. Sakina, kina cikin damuwa. Ni tuntuni na san haka. Amma Allah ya zuba miki zurfin ciki. Na kasance ina matuƙar ƙaunar ki Sakina. Zan so ki gaya min me ke tsakaninki da dakta yake neman wasu bayanai da suka shafe ki. Ta goge ƙwalla, ta kaɗa kai ta ce, ke ya tambaya? Ta ce gaskiya ni ce, amma na gaya masa kina da aure. Har na bashi littafin ki da kike rubuta sunan mijinki, don ya tabbatar. Ki yi haƙuri. Ni na haddasa miki wannan fitinar Sakina. Ban yi zaton zai zo ba, don na tabbata gaskiya na gaya masa. Ta ce ba ki yi laifi ba Zainab, hasali ma shi ne Al'amin ɗin. Ta ƙara dubanta a razane. What? Nan da nan ta gaggauta tuna baya, ranar da ta fara shigowa ofishin. Razanar da suka yi na ganin juna da yadda sunanta ya zauna bakinsa. Haka tabbas ya faɗi cikakken sunansa sun je. Ta sake dubanta ta ce, dama oga ne mijinki Sakina. Kai amma kin yi sa'a. Me yasa kike gudunsa? Kuma da alama kun daɗe rabonku da juna. Ta ce ban aure shi ba Zainab, amma mun yi soyayya ta ban mamaki. Mishkilar da aka samu ita ce, ɓoyayyen labari ne wanda ya tilasta min mai da kaina dodanniya ga kowa, musamman ɗa namiji. Cikin tausayi ta ce ayya, ko da ban sani ba, na tausaya muku. Ta goge hawaye. Haka idan kika ji ba za ki so in raɓi kowa ba. Rayuwata za ta fi min kyau ni kaɗai, don gudun abin da kan je ya dawo. Ta ƙara rungumota ta ce, ki daina kuka Sakina. Rayuwa ita shirin Allah ce. Duk yadda ya tsaro maka, baka iya tsallakewa ba. Yanzu ba gashi ya wuce ba. Ta ce, ai ya dawo, tunda Al'amin ya dawo rayuwata. Ni kuma ba zan iya aurensa ba. Ke ko saboda me? Shi ya yi miki laifin? Ta kaɗa kai, bari ki ji a gurguje. Take nan ta bayyana mata yadda rayuwarta ta kasance a baya. Tuni Zainab ke kuka har da shashsheƙa ta ce, Sakina, kin ga rayuwa. Allah ka raba mu da sharrin mutum da aljan. Ta ce amin Zainab, to kin ga ina ni ina aure. Ba komai nake gudu ba, gori. Yanzu Al'amin ya ɗauke ni ya haɗa ni da matarsa. Idan ba ta ƙwarai ba ce, duk ta yadda za ta yi ta binciko asalina, za ta yi don ta musguna min. Ba zai yiwu ba Zainab, ba zan iya jurewa ba. Dole in nemi 'yanci. Kar ki damu Zainab, duk inda take yau zan dawo da ita. Ba za ta bar karatunta saboda ni ba. Ya juya ya faɗa mota kai tsaye, ya ɗauki hanyar Kaduna. Ya tabbata ba ta wuce gidan yayanta Abdulrahman. Ko da tambaya zai kai kansa gidan, tunda ya san unguwar. A wannan lokacin ita mama ke shiga gate ɗin gidan. Ya yi fakin, ta fito, jaye da jakarta, ta ƙwanƙwasa ƙofa.
Aka buɗe, takwararta ce ta buɗe, nan da nan ta rungume ta. Anti Mama oyoyo, ta ce oyoyo. Ina su Ihsan? Sai ga su sun kwaso a guje suka rungume ta. Dukansu kayan Islamiyyar da suke zuwa ne a jikinsu. Ta ce hala daga Islamiyya kuka dawo. Yanzu suka amsa eh. Safiya ta fito daga kicin ta tarbe ta. Maraba da dakta, ke ce haka da almuru? Ina fatan dai lafiya. Ta ce ƙalau matar yaya. Suka wuce da jakarta cikin ɗaki. Ba su gama gaisawa ba aka kira sallah, duk suka tashi yin alwala. Ta kai raka'a ɗaya, ta jiyo muryar yayanta yana faɗin, Na ga motar mama a waje. Ta zo ne? Safiya ta amsa, ta zo gab da magariba. Magariba? Lafiya? Ta ce haka dai ta ce wai gobe ma Abuja za ta wuce. Ya yi ɗan murmushi ya ce, Mama manya. Kwaɗayin ganin Abban ne ya motsa. Tana ina? Ta ce tana sallah ne. Suka wuce, shi ma ya yi alwala ya yi sallar ya fito ya samu mama a falo da 'ya'yanta. Bayan sun gaisa ya tambaye ta, Babu karatu kika baro sukul? Ta ce eh, ɗan break muka samu gobe da jibi, shine na ce bari in je in ga Abba. Ya ce kin kyauta, amma Abba ya hana ki ki tuƙo mota zuwa wani gari ko? Me yasa baki kira an turo miki direba ba? Kuma an ce gab da magariba kika iso. Ta ce sorry yaya, na ƙosa in taho ne yau ɗin, don in kwana biyu a can. Ya yi ‘yar dariya ya ce, to Allah ya kai mu goben lafiya. Sai in nemi mai tuƙa miki motar mu je cin abinci ko? Duk suka nufi tebur, inda Safiya ta shirya gara kala-kala. Suna cin abinci suna hira. Mai gadi ya yi sallama ya shigo ya ce, ana sallama da mai gidan. Babu ɓata lokaci ya aje cokali ya fita. Yana tsaye jikin motarsa daga wajen gate ɗin. Yaya Abdulrahman ya yi sallama ya amsa ya ɗan zura masa ido. Kamar ya taɓa ganin fuskar. Ka gane ni yaya? Ya ce kamar na san fuskar da daɗewa. Ya yi ɗan murmushi ya ce, Al'amin ne. Ya kama baki. Kana nufin dakta? Ni ne yaya. Ya ce ikon Allah. Bismillah, shigo da motar. Ya ce kafin nan yaya, ina fatan Sakina na nan gidan. Ya numfasa ya ce tana nan, shigo. Ya sa mai gadi ya buɗe gate ya shigo da motarsa. Ya jagorance shi zuwa falon gidan. Gaba ɗaya suka shigo da sallama. Hankalinsu ya koma kan baƙo. Zumbur mama ta miƙe ta dafa ƙirjinta, ta zaro masa ido jim. Sannan ta zura da gudu ɗaki. Hawaye na fita. Safiya ta cika da mamaki. A haka suka yi wa baƙonsu sannu da zuwa suka gaisa. Yara ma suka gaishe shi, suka ɗauki abincinsu suka wuce ɗakinsu. Ita kuwa Safiya, kicin ta shiga ta haɗo wa baƙonta kayan kusa da baka, yayin da suke gaisawa da Yaya Abdulrahman. Amma mamaki ya ishe ni fa. Wai yaya ne? Take nan ya feɗe masa biri har wutsiya. Yayan ya ce, Allah mai girma da ɗaukaka. Tsarkakakken tsarki, mai shirya yadda ya so. In ban da abin mama, meye na ɓoye min? Zan mata dole ne? Sai dai in nuna mata abin da ya kamata, idan ta ɗauka ya yi mata kyau. Idan ba ta ɗauka ba, la ba'asa. Amma zancen ta bar karatu ma bai taso ba. Ya ce ni ma abin da na gani kenan. Don me za ta bar karatunta? Hankalina ya tashi da na koma aka ce ta taho. Shi ya sa na biyo ta in ba ta haƙuri. Ta koma makaranta, ba zan zama sanadiyyar rasa komai nata ba. Na san ina matuƙar son ta, zan ci gaba da jurewa, kuma ba zan yi da na sani ba idan na mutu a kan sonta. Please, yaya, ka kira ta na roƙe ta. Ta zo mu koma, kar dare ya yi. Gobe in Allah ya kai mu, ta je lectures ɗinta. Ba na ma so Abba ya yi maganar nan, don kar ya ce zai tilasta mata. Yaya ya yi shiru jim, ya sauke numfashi. Ina zuwa. Ya miƙe ya bi ta ɗakin. Tana ta rusar kuka kamar an aiko mata da mutuwa. Duk ta ɗaga wa Safiya hankali. Ta riƙe ta tana so ta yi mata bayani ma, ya gagara. Sai faɗi take ni ba zan aure shi ba. Ya zauna gefenta ya ce, to wa ya ce dole ki aure shi? Da kika zo nan, kika rufe min abin da ya faru. Kina ganin shi ne mafitarki? To shi ma ba ya biyo ki ba ne don ya tilasta miki aurensa ba. So yake ya maida ki makaranta, ki ci gaba da karatunki. To masu sauraro.